Jihar Zamfara na fama da cutar amai da gudawa, wanda hakan ya ƙarfafa wa masu ruwa da tsaki ɗaukan matakai daban-daban na ganin an daƙile yaɗuwar cutar. Wannan ma ya sa gwamnatin jiha ta hanyar hukumar kula da ci gaban lafiya a matakin farko ta jiha, haɗin gwiwa da hukumar lafiya ta duniya da sauran masu tallafawa sha'anin kiwon lafiya, ƙaddamar da rigakafin yaƙi da cutar a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu a ci gaba da ƙoƙarin kare al'umma daga mummunar cutar. Yekuwar ta rigakafin, wadda ta shaidi ɗiga maganin kariya daga cutar ga wasu ƙananan yara, za ta gudana ne a ƙananan hukumomi shida da cutar ta fi ƙamari da suka haɗa da Anka, Bungudu, Gusau, Shinkafi, Talatan Mafara da kuma Zurmi. Da take ƙaddamar da shirin, kwamishinan lafiya ta jiha Dr. Nafisa Muhammad Maradun ta ce yekuwar wani mataki ne na daƙile yaduwar cutar, tana mai jaddada cewa an ɗauki wasu matakan gano cutar cikin gaggawa da kuma magance ta cikin lokaci.
Ina mai tabbata muku cewa wannan allurar rigakafi ba ta da illa ko kaɗan. Muna roƙo don Allah mutane su ba da haɗin kai wurin ganin cewa an samu nasara a wannan kamfen.
A jawabansu daban-daban, jami'an hukumar ci gaban lafiya matakin farko na ƙasa da takwaransa na hukumar lafiya ta duniya a jihar Zamfara da ma wakilan hukumar ci gaban lafiya a matakin farko na jiha, UNICEF da kuma Ruwasa sun bayyana ƙudurinsu na tabbatar da yaƙar cutar.
Akwai magana na good hygiene the sanitation, ruwan da muke sha, abincin da muke ci, yadda muke handling ɗin ruwa da abinci, shi ma duk abin dubawa ne, da kuma tsaftar muhalli.
Sai mutum zai ci abinci ko zai ci lemu ko wani abu, a wanke shi kafin a ci.
Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bungudu Alhaji Nura Umar Abdullahi da sarkin Fulanin Bungudu Alhaji Hassan Attahiru sun yaba wa ɗaukacin masu ruwa da tsaki bisa kawo ɗauki tare da yin kira ga jama'a da su yi aiki da shawarwarin da ake basu na kariya. Taron ya jaddada buƙatar da ke akwai ga al'umma su nisanci ba haya a fili da wanke hannu kafin cin abinci da bayan amfani da makewayi da dai sauran hanyoyin kariya daga cutar ta amai da gudawa. Daga garin Bungudu, Halliru Muhammad Umar, labarun NTA.